Rasha so take ta nuna wa ƙasashen yamma me ake nufi da yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi. A yayin da suke son tursasa masa lalle lalle ya dakatar da wannan faɗa bisa nasu sharuɗan, shi kuma yana nuna masa abin da zai iya yi idan har ba a dakatar da faɗan ba bisa nasu sharuɗan. A daidai lokacin da Zelensky yake ƙasar Amurka yana gana da Trump, Putin na can na masa barna a cikin gida. Tun daga shekaran jiya zuwa jiya, Rashan ta yi barin rokoki da jirage marasa matuka a yankuna daban-daban na Ukraine, wanda ɗaya daga cikin harin ma ya daki matatan mai ɗaya tilo da ƙasar Ukraine ɗin take da shi, al'amarin da ya ƙara tsamin rikicin nasu. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanan labaran. Shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya yi barazanar ci gaba da kera makamansa na nukiliya cikin sauri, al'amarin da ya ƙara razana Amurka da Koriya ta Kudu. Kazalika za ku cewa ƙasar Faransa ta yi martani ga kama ma'aikacin ofishin jakadancinta da aka yi a Mali bisa zargin hannu a wani yunkuri na juyin mulki. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Wannan shine sararin samaniyar birnin Kremenchuk na Ukraine, rana ta haɗe da hayaƙi kai ka ce gajimare ne ya sauko ƙasa-ƙasa. Alhali sakamako ne na hare-haren rokoki da jiragen marasa matuƙa da Rasha ta kai garin. Garin Kremenchuk da ya kasance dandalin kasuwanci da masana'antu a ƙasar Ukraine, yana zaune a tsakiyar ƙasar. Wannan hari ya faru ne a shekaran jiya daidai lokacin da shugaban na Ukraine Volodymyr Zelensky yake gana da Trump a fadar White House tare da shugabannin Turai. Kammala wannan gana ke da wuya ma'aikatar makamashi ta Ukraine ta sanar da harin. Rokokin Rasha sun daki matatan man fetur ɗaya tilo da suke da shi a garin Poltava da ke Kremenchuk. A cikin wannan gari ne kadai Ukraine ke da matatan man fetur, kuma wannan ba shi bane karo na farko da matatar take fuskantar hari. Kamfanin dillancin labaran Rasha Interfax ya tabbatar da wannan hari, sun bayyana cewa shiryayyen hari ne kan matatan man fetur ɗin da ke Kremenchuk. A cewar Moscow, wannan matata ita ke samar da man fetur ga dakarun sojin Ukraine a filin daga. Shine dalilin da yasa ta fuskanci hari, suna masu cewa hakan yasa ta zama abin hari a gare su. Tun bayan ganawa Trump da Putin Alaska a ranar Juma'a, har-hare ke ta ƙara ƙaimi. A cewar rahoton, fararen hula akalla 21 ne suka rasa rayukansu tare da 90 da suka jikkata a sakamakon harin na Rasha. Adadi ne da hukumar Rasha suka bayar. Wannan hari dai a cewar rahoton ya fara ne tun daga ranar 15 ga watan Agusta, ranar Juma'a kenan, ranar da aka yi ganawa Alaska. Akwai kiraye-kiraye da dama na tsagaita buɗe wuta, amma kuma Rasha ta ki amincewa da su. Tana mai cewa babu ta yadda za a cimma tsagaita buɗe wuta ba tare da cimma yarjejeniya ba ta dindindin. Kuma alamu sun nuna cewa yanzu Trump ya amince da abin da suke faɗi. Haka kuma shi ke nufin cewa harin zai ci gaba babu kakkautawa. Ko a jiya hukumomin Ukraine sun sanar da sabbin hare-hare ta sama daga Rasha. A cikin dare Rasha ta harba musu jirage marasa matuƙa na Shahid ƙira Iran guda 270, haɗi da rokokin Iskander guda 15 da KH-101 guda 5. A cikin rahoton, makaman kare sararin samaniyar Ukraine sun iya tare mafi yawancinsu, sun ɓaro jirage guda 230, rokoki guda 6. Sauran kuma sun daki wurare uku a cikin Kiev. Sai dai ita ma Ukraine ɗin ba tsaya ta tana kallo ba, ta mayar da martani. Sun harba wa Rasha jirage marasa matuƙa masu dogon zango, harin da ya daki ma'ajiya harsashen bindiga na Rasha. Harin ya daki wani gari ana ce da shi Bilokurraken da ke zaune a kusa da wani titin jirgin ƙasa da sojin Rasha ke amfani da shi wajen safarar kayan aiki zuwa filin daga. Kuma wannan ba sabon abu ne, domin Ukraine ɗin ta saba kai hare-hare kan hanyoyin safarar kayan aiki na sojin Rasha a cikin yankunan Ukraine da Rasha ta mamaye da kuma yankuna na Rasha, ko kuma in ce cikin ƙwaryar Rasha. Kuma tana yin hakan ne da niyyar kawo cikas ga hanyoyin safarar kayan aiki ga sojin Rasha a filin dagar. Daka ta iya yiwuwa ana tattauna game da dakatar da wannan yaƙi, amma kuma a filin dagar yanzu ma faɗan ke sauya zani, kuma haka za a ci gaba har sai an cimma matsaya ta dindindin. Yayin da za mu ci gaba da bibiya, muna zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki. Yanzu kuma bari mu leƙa ƙasar Koriya ta Arewa. Shugaban ƙasar Kim Jong-un na sake nuna kwanjinsa ga abokan dabansa. A jiya ya soki wani atisayen soji da Koriya ta Kudu da Amurka suka gudanar tare da yin alkawarin ci gaba da faɗaɗa makamansa na nukiliya cikin sauri. Kim Jong-un ya furta hakan ne a yayin da yake duba sabon jirgin yaƙi na ruwa da suka iya kammala ƙerawa da ke zaune a tashar jiragen ruwa na garin Napo da ke arewacin ƙasar. Ana wa jirgin ruwan laƙani da Cho Hanyong, mai nauyin ton 5,000 da ka iya ɗaukar makaman nukiliya har ma da harbawa, wanda ya kasance sako na kai tsaye zuwa Koriya ta Kudu da Amurka. Abin dubar anan dai shine lokacin da hakan ke faruwa shi yafi muhimmanci. Koriya ta Kudu da Amurka sun gudanar da wani katafaren atisayen soji da suke gudanarwa a duk shekara. Ana masa lakani da Ulchi Freedom Shield. Wannan atisaye da ya ƙunshi sojoji 21,000, daga ciki akwai na Koriya ta Kudu guda 18,000, haɗi da makamai na gani na faɗa, jiragen yaƙi da jiragen ruwa. Hukumar sojan Amurka da na Koriya ta Kudu sun bayyana cewa lallai za su mayar da hankali wajen ci gaba da gudanar da irin wannan atisaye yadda ya Kamata. Kuma ajandar atisayen shine ji da barazanar nukiliyar da Koriya ta Arewa ke yi. Haka atisayen ya ɗauko wasu darussa daga yaƙe-yaƙe na Ukraine da yaƙin da aka yi tsakanin Iran da Isra'ila, kama daga yaƙin jirage marasa matuƙa zuwa yaƙin yanar gizo, wato kutsewa juna. Sai da ɗan Lukuti ya kira wannan atisaye nasa da atisayen mamaya. Ya ce hakan ya tabbatar masa da cewa Amurka da Koriya ta Kudu suna shiryawa yaƙi ne. Ya ce Koriya ta Arewa dole ne ta mayar da martani yadda ya kamata idan har wannan al'amari ya taso. Ya ƙara da cewa atisayen nasu ya kasance na tunzurawa. Kafar yaɗa labarai ɗaya tilo da ƙasar Koriya ta Arewa ke da shi ta bayyana cewa Kim ya ce yanayin tsaro kusa da Koriya ta Arewa na ƙara ƙamari a kullum.
김정은 동지께서는 이미
Shugaba Kim Jong-un ya ce, kamar yadda yake nunawa, yanayin tsaro da ke fuskantar ƙasar mu yana ƙara muni, kuma yanayin da ake ciki yanzu yana buƙatar sayo-sayo cikin sauri, atisayen soji haɗi da faɗaɗa makaman nukiliya cikin sauri.
셨습니다.
Na tsawon lokaci dai ƙawayen Kim Jong-un na ƙin amincewa da buƙatar gudanar da atisayen soji, shi kuma Kim ya yi amfani da wannan wajen kafa hujjarsa na ci gaba da samun nashi ƙarfin gwajin makamin nukiliya da sauran makamai a duk lokacin da ya ga dama. Bugu da ƙari, yana da nashi shirin. Yawanci sojin ruwan Koriya ta Arewa ƙananan jiragen ruwa suke amfani da shi, yanzu kuma ya mayar da hankali wajen ƙera jigajigan jiragen ruwa manya waɗanda ma za su iya harba makamin nukiliya. Kim Jong-un na ci gaba da kankaba wannan mataki nasa na ƙara ƙarfin hukumar sojin su na ruwa. Bayan nasarar da suka yi wajen kammala jirgin su na Pyongyang, Kim Jong-un ya kira hakan da babban ci gaba a fannin mafarkinsa na haɓaka ƙarfin sojinsa ta fuskar makamin nukiliya. Wannan shi jirgin ruwa na Pyongyang ya kasance jirgin ruwa na biyu da aka kera. Ana sa ran cewa za su kammala wani a watan Oktoba kamar da suka yi alkawari. Da wannan za su ƙara dogon hannu a tekun da ake lakani da Yellow Sea kusa da takwarsu Koriya ta Kudu, har ma zuwa gabashi kusa da ƙasar Japan. Wani rahoto daga ma'aikatan malaman kimiyya ta Amurka a shekarar 2024 ya kiyasin cewa Koriya ta Arewa na da isassun kayan aikin da za su iya kera makamin nukiliya har guda 90, wanda tuni suka kera 50 daga ciki. Ga Kim Jong-un, waɗannan tarin makamai kamar shinge ne a gare shi. Ya ce hanya ɗaya tilo ta kare ƙasarsa shine tsorata makiya da abokan gaba. Ta ɗayan ɓangaren kuma, sabon shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Lee Jae-myung ya yi kiran tattaunawa, yana so idan da hali a duba a farfaɗo da yarjejeniyarsa ta soja ta shekarar 2018 wacce ta rage rikicinsu na kan iyaka. Yarjejeniyar da ta wargaje a shekarar ta gabata bayan da Kim Jong-un ya sa an harba balo-balo cike da shara zuwa Koriya ta Kudu tare da rusa duk wasu abubuwa na zaman lafiya a tsakaninsu. To zuwa zai ɗan lukuti ba shi da wani ra'ayi na tattaunawa, ya fi mayar da hankali wajen zurfafa alaƙarsu da Rasha. Bai da ra'ayi akan duk wani tayi da Amurka za ta masa, sannan ba shi da wani shiri na bi a hankali. Tsibirin Koriya na Arewa yana ci gaba da kasancewa dandalin tashin hankali, kuma mu ce yaƙin da yake daskararre na tsawon shekaru, amma yanzu da alamu ana so a narkar da shi. Da waɗannan jiragen ruwa nashi masu iya harba makaman nukiliya, faɗaɗa makamansa da kuma ƙarin tashin hankali a tsakaninsu, wannan rikici na ƙoƙarin shiga wani babi mai haɗarin gaske, yayin da Kim Jong Un ke ta nan da ƙafar wandonsa domin fanjama cikin wannan kogi na tashin hankali domin tabbatar da cewa ya mayar da hankali kan ci gaba da mallakar ƙarfin makamin nukiliya. A nan Afirka kuma, bara mu leƙa ƙasar Mali. Rikici ne mai zafi ke kun gudana tsakaninsa da ƙasar Faransa bisa kama wani ɗan ƙasar Faransa. Gwamnatin mulkin sojin Malin ta zargi mutumin da ke aiki a ofishin jakadancin Faransa a Mali da tsoma hannayen tsindum cikin wani yunkuri na juyin mulki da ya gudana a ƙasar 'yan makonnin baya. Gwamnatin mulkin sojin Malin a makon da ya gabata ta sanar da cewa ɗan ƙasar Faransa mai suna Yan Vesilia an kama shi a ranar 1 ga watan Agusta shekarar 2025. A tare da shi akwai wasu manyan jaran-jaran na sojin ƙasar guda biyu da 'yan koransa ƙananan sojoji guda 55 bisa yunkurin juyin mulki domin kifar da shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar, Kanal Assimi Goita.
Au professionnalisme et à la vigilance.
Godiya ga ƙwarewa da sanya ido na jami'anmu, an iya kawar da barazana tare da kama 'yan wasan a ranar 1 ga watan Agustan shekarar 2025. A cikin waɗanda aka kama akwai ɗan ƙasar Faransa mai suna Yan Vesilia, mai aiki a matsayin jami'in leƙen asirin Faransa da ya jagoranci shugabannin siyasa, ma'aikatan fararen hula da sojoji don kifar da gwamnati, da ya ƙunshi Brigadier Janar Abbas Dambele da Brigadier Janar Nema Sagara.
Et des militaires, dont les généraux de brigade Abbas Dembélé.
Tun daga shekarar 2012 ne ƙasar Mali ke cikin hali na rashin tsaro, wanda aiki ne na ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke da alaƙa da Al-Qaeda da ISIS, haɗi da 'yan daban cikin gida. Ta kuma kasance ƙarƙashin mulkin soji tun da shekarar 2021. Yanzu kuma yin ikirarin cewa wani ɓangare na adawa na cikin hukumar sojan ƙasar sun shirya wani sabon juyin mulkin. Gwamnatin ƙasar ta ce wasu daga cikin sojojin da aka kama na da goyon baya daga masu ƙarfi daga waje. Kama wannan ɗan ƙasar Faransa da gwamnatin Mali da ta yi shine wanda ya ƙara taso da tsohon tashin hankalin tsakanin Bamako da Paris. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta kira zargin da Malin ke yi da mara tushe, sannan Faransa ta tabbatar da cewa gab ake da a zauna domin tattaunawa don sakin ma'aikatan ofishin jakadancinsu da aka kama. Jami'an gwamnatin Faransa sun bayyana cewa kama waɗannan Faransawa ya saba dokokin yarjejeniyar Vienna a ɓangaren alaƙar diflomasiya tsakanin ƙasashe. Faransa ta kuma nace cewa zargin na tayar da tarzoma a ƙasar ba shi da wani tushe, sun kuma buƙaci warware rikicin ta hanyar tattaunawar diflomasiya. Alaƙa tsakanin Faransa da Mali da ya fuskanci babban ƙalubale ko kuma ce koma baya tsakanin 'yan shekarun nan. Gwamnatin mulkin sojin Malin ƙarƙashin jagorancin Kanal Assimi Goita ta wargaje alaƙar tsaro da ke tsakaninsu da Faransa tare da komawa Rasha bisa nasu ko kuma ce bisa kiran da suka yi na nuna 'yancin ƙasa. Bayan kama wannan ɗan ƙasar Faransa da aka yi, masana sun gano cewa janar biyu da aka kama sun kasance manya a ƙasar, sannan wasu daga cikin sojojin da aka tsare na da kyakkyawan alaƙa da hukumar leƙen asirin Faransa da ministan tsaron Faransa Sadio Camara. Gwamnatin ta Mali dai ta tabbatar da cewa tana ci gaba da gudanar da bincike a yanzu haka akan abin da ta kira da ƙoƙarin hargitsa tsaron ƙasar. Sannan wannan al'amari ya kasance babba, musamman ma bayan rahotannin da aka samu game da cewa ana bin 'yan jam'iyyun siyasa ƙasar ana kamewa. Haka shi Kanal Assimi Goita, shugaban mulkin sojan ƙasar, ya nuna ra'ayinsa na ci gaba da mulkan Mali na har abada. Tsohon Prime Minister na Mali ƙarƙashin gwamnatin farar hula Choguel Maïga da abokan aikinsa da dama a yanzu haka suna ƙarƙashin kamu bisa zargin amfani da kuɗin ƙasar ta hanyar da ba su dace ba. Sai da gwamnatin ta tabbatar da cewa kama san da aka yi ba shi da alaƙa kwata-kwata da yunkurin juyin mulkin. Da haka a yanda ƙasar ke ci gaba da fuskantar wata sabuwar barazana, al'amarin ƙasar Mali ya kasance mai tsami. Za kuma mu jira mu ga yadda Mali za ta mayar da martani ga kirarin da Faransa na cewa mutanenta da aka kama ba su da wani laifi. To masu kallon duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Waƙoƙin Hausa na da matuƙar daɗi sosai kuma suna yawo a faɗin duniya fiye da yadda kuke tsammani, domin akwai mutane kimanin miliyan 94 a faɗin duniya da ke amfani da harshen Hausa. Sai ya tambayi ita ce, me yasa mafi yawancin mawaƙan Hausa ba sa samun kuɗaɗe da waƙoƙinsu? Sai dai idan sun je gidan bikin an gayyace su kenan, ko kuma idan wani ya biya su waƙe shi. Ta iya yiwa mawaƙin da ka fi so yana da baiwa daidai gwargwado, sai dai a bayan fage yana ɗan fama da rashin kuɗi. Ko su sun san da wannan, musamman ma masu tasowa. Amma shin ko menene dalili? Mafi yawancin mawaƙan Hausa, musamman mawaƙan Hausa hip hop, ba sa samun kuɗi kwata-kwata da waƙoƙinsu sai ma daga ɗan baya-bayan nan. Kuma ba don waƙoƙin nasu ba daɗi ba, ko don wai ba a sauraro, ko kuma ba sa abubuwan da suka kamata, duk suna wannan. Kawai dai ku ne ba kwa sauraron waƙoƙin ta hanyoyin da suka dace har alkhairin ya je gare su. Mafi yawancin masu tsayawa da kafafuwarsa a industry suna yi ne don suna da sana'a a gefe. Da yawan Hausa, ko kuma in ce da yawan 'yan arewacin Najeriya, na sauraron waƙoƙi ne ta hanyar zuwa wajen masu turi su biya kuɗi a tura musu, a maimakon amfani da hanyoyin sauraron waƙoƙi na zamani da ake kira da song streaming platforms a turance, kamar su Audiomack, Boomplay, Spotify, YouTube, Apple Music da dai sauransu. Idan har da gaske kake kana ƙaunar waƙoƙin Hausa da Hausa hip hop da mawaƙan, kana son ganin sun je wani mataki, sun cimma wani abu a rayuwa, to dole sai ka sauke ɗaya daga cikin waɗannan manhajoji a wayarka. Domin ta hanyar sauraron waƙoƙinsu za a riga biyan su 'yan kuɗaɗe, a maimakon ka je wajen mai turi ka biya shi kuɗi ya tura maka. Wannan ba talla ba ce, ba biya na suka yi ba, kawai dai na yi ne domin ina son ganin mawaƙan Hausa sun ci gaba. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi like, ku yi comment. Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Fsen shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin idan ka tara su za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga $5, $20 har ma $100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section. Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code ba sai kun saba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin Sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan, confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shikenan ka taɓa register fakat. Kana yin login, nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan, abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in, ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu, akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala. Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2, saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai, kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.